اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yau Juma'a kuma ta kasance ina jin a wata ruwaya 6 ga Sha'aban, ko kila a samu ruwaya masu 5. To za mu yi amfani da ita wajen abin da ya shafi raya munasaba ta haihuwar Imamuna Ali Zainul Abidina a salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala abaihi wa auladihi al'a'imma. A gani shine mai manƙaba ka ce wa ala abaihi wa auladihi, shikenan ka hada gaba da baya. An lura? To ya zama ranar haihuwar sa ta kasance a 5 ga wata ne na Sha'aban a mafi shaharan ruwaya. Akwai ruwaya da take kawo wani abu makamancin haka, kila in dama ta ba mu mu taɓa ɓangaren ta, amma dai mafi shaharar ruwaya shine cewa Imamu Zainul Abidina, aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyayensa da 'ya'yansa, an haife shi ne a 5 ga watan Sha'aban shekara ta 38 Hijiriya, 659 miladiya. Ya yi shahada 25 ga watan Muharram shekara ta 64 Hijiriya. Imam Ali bin Husaini salamullah alaihi, sunansa Ali, ka gani ko sunansa na yanka sunansa Ali, kuma a wajen wannan sa suna akwai abubuwa da daman gaske. Shi ne Ali daga cikin a'imma da yake akwai Ali ɗan Abi Talibi, akwai Ali bin Husaini, akwai Ali Ar-Rida, ko sewa na'am Imam Ali Al-Hadi, ko kaga su huɗu kenan ko a cikin a'imma. To ya zama tana cewa shi Imam Ali Zainul Abidin shine na abin da ya shafi huɗu za mu ce ko shine Rabi'u. Duk inda ka ji Rabi'u to ce ne masa Zainul Abidin, taqiya ce ta sa aka sa masa ga ya ce Rabi'u. Awwalu malawal ashe Ali ne kai. Yawwa, muna da Malam Sani anan, Malam Sani wannan kaga Hassan ne kai kenan. Ina Salisu, Malam Salisu shi ma akwai? A'a, ka ji hannun Malam Hussein, ya Imam Hussein ma akwai. Ina Malam Rabi'u fa akwai? Na'am, akwai Malam Rabi'u yau bai zo ba? A ashe ga bari Ibn Rabi'u ne muke. To shi kenan, to Zainul Abidin kenan, shi an Rabi'u shine imami na huɗu. Haka Khamisu Imamu Baqir, ko Sadisu Imamu Ja'far Sadiq, Saminu Imamu menene nan ce Musa al-Kazim, abin da ya shafi Tasi'u Imam Ali Ar-Rida, ko sai Ashiru Imam Muhammad al-Jawad, sai Hadi mai ha ƙarami. Ka san Hadi za ga galabi ake faɗa, akwai Hadi mai ha babba, akwai Hadi mai ha ƙarami. To shi kuma Imamu abin da ya shafi Ali Al-Hadi din da ake taɗi ai. To a suna ma ana cewa Hadi ko Hadi mai ha ƙarami. To shi ma inda ka ji Hadi, musamman gashi da ya ga Iraki ɗin nan so irin su Iran, inda ya ga Hadi mai ha ƙarami to Imamu na 11 ne ake nufi. Sannan kuma akwai Ithnani, shi ma suna na sha jinsa, na sama mu'amala da masu suna Ithnani. To shi ma haka Imam Mahadi ake nufi, ithna ashar na 10. To ka gani da irin wannan shi ma akwai wannan batu. To shikenan, sai aka ce mana sunansa Ali Zainul Abidin. Sannan har wala su a gidan akwai Ali Akbar dan Imam Hussein ne, kuma akwai wannan Ali ɗin kamar yadda nace a cikin a'imma shine imami na huɗu. To lokacin da aka zo operation na Karbala, sun yi operation ɗin kashe imami na uku, tunda sun san na hudun ma yana nan sa haɗa su kashe shi kenan, sun yanke, sun mai da manzon Allah da kakansu ya gaya masa cewa aftar yanzu bai da magada ɗin ta tabbata. To tun asalin sa sunan ma Imam Husaini yana da suna wanda aka sa masa Ali al-Akbar. Zainal Abidin ɗin shi kuma shi ma aka sa masa Ali. To saboda ka a Karbala Ali al-Akbar ɗin yayi shahada. To kuma lokacin da aka ɗauro su aka tora su an zo Kufa, daidai lokacin da wata mata ta zo ta ce aka zo aka kewaye su ana ba su abinci, an gansu halin yunwa da komai ana rarrabawa, sai komanda ta waiwayo ta kalli kowane yaro da kowace mace, sai suka ƙi. Bayan an rarraba sai ta bi su ta karɓe, sai da Zainab ta ce duk ku kawo, sai kawo.
Ta ce ku karɓi abincin ku. Da yunwa ba da kishirwa. A nan gun akwai sirri na bin jagoranci. Da yunwa da kishirwa, amma da aka raba ba wanda ya taba, sai da suka jira su ga menene sai da Zainab za ta ce. In aka gama raba musu haka, ta bi su ta karɓe, sai ta mai wanda suka bayar, ta ce mu ba ma cin sadaka, mu ƴaƴan manzan Allah ne. Sai suka ce hakan hakan ku ƴaƴan manzan Allah ne? Suka ce mu sharifai ne, ba ma cin sadaka, mu ƴaƴan Fatima ta Zahra ne. Da wannan sigan ne ta bayyana wa mutanen Kufa, amma an to da su ne a matsayin maƙiya Yazidi ne sharifi, maƙiya Umayyawa ne. Wai Umayyawa sai Yazidi shine sharifai. An yi inqilabi, inqilabi ma khariji akai khariji wani. To shine sai da zai ce wannan batu, sai kuma hankalin mutane ya tashi. Ta ce in za ku yi mana taimako ɗaya, za ku yi mana, ku kawo mana abin sawa a jikin mu, sutura, saboda ba su da sutura. Ka gani ko? To shine wannan abin da ta faɗa ɗin, ta ce ba ma ci, sai ya karɓa. Sai wata mata ta rugo ta ce to in ku ƴaƴan Fatima ne, a cikin ku wace ce Zainab? Ta san Zainab. Sai ta yi mata bayani. Bari mu wuce wannan magana, za ta iya canza mana maulidi ko? Shine sai ya ce to sunansa Ali. A nan to akwai wani ɗan iska da ya ga Imamu Zainal Abidina, sai ya ce wancan waye? Jiya an faɗi sunansa, ana lissafa suna, sai aka ce Ali ɗan Husaini. Ce a sai ya ce wannan ɗan kwikwiyon ba an kashe shi ba? Kun ji yadda ya faɗa, wai ɗan kwikwiyo. Sai da Zainab ta ce kai ne ɗan kwikwiyo, ɗan ɗan kwikwiyo. Kun kashe Ali ɗan Husaini a Karbala, daman sunan an sa shi ne saboda ku, ya zama fansar wannan ɗin da kuka zo ku kashe. Ko ba ku lura ba? Kun kashe Ali ɗan Husaini a Karbala, amma daman sunan an sa shi ne fansa ne na wannan. Shi kuma wannan nan gani nan bari, in kuma zaka iya gashi nan. Ku je wani yaƙini jama'a. Gani in zaka iya ga gashi ba rangwame daga maganganun da sai da zai ta ci gaba da yi musu tun da ya Karbala, kuma haka aka karantar da ita, haka aka karantar da ita. Shikenan. To sai aka ce mana sunansa Ali, kun ji Ali. Al'ab mahaifinsa kuma Husaini, mahaifiyarsa ana ce mata ismuha Shahazana. Shahazana, kana iya cewa Shahazana ga cire ɗan ko Shahazana, ai malikatun nisa. In ba gane ba, sarauniyar mata. Malikatun nisa a yaren Farisanci shine Shahazana. An lura? Sai kuma wakila wani kaulin an ce ana ce mata Shaharbanawiya. Shaharbanawiya, ana Shaharbana ma, to kuma ga Shaharbanawiya daɗa shi ma kuma duk wannan fasara ce da shi, sayyidatun nisa, malikatun nisa, ra'isatun nisa, duk. Idh kanat tud'a sayyidatun nisa, gashi ma ya ce saboda ana kiran da ne da shugabar mata ita ma sayyida mahaifiyar Fatima kenan, mahaifiyar Imamu Zainal Abidina. Ka gani ko? Yar Imamu Hassan ce, amince Allah ya tabbata a gare shi. Lokacin auren ma da ita da Ruqayya, Imamu Hassan shine ya zaba masa ita Fatima din. Kowace ya kawo manƙabarta, yace abin da yasa ba zan so ka haɗu a haɗa ka da Ruqayya ba, ita wata baiwa Allah ce mai karewa a Allah, tana iya shagala da ubangijin ka ta manta da kai. Ba mun yi magana masoya na muminai ba jiya ko? Wadda ta bugo ma waya, yace kikin ɗauka ban da wata, ai ina da wadda ta fi ki. Ta ce in my love me haka yanzu na magana an sa rana an kusa biki, ce ai wata ce suke tattaunawa da tafi ta ce me haka, wace ce wannan, gaya min ita. Allah ya sa ba ta yi zagi ba. Sai ce lahira mana, an ji lahira da nake tunani ita ce gana a kan ta yasa ba dan ita ma ai ba ma nan ce ina son ki ba. To shine ta dana ma ita ma, kamar yadda muka faɗa jiya. Wata nan ta bushi iska ya kira ta ki daga, ta ce ni ma na samu wani ne wanda ya fi ka, ba dan shi ma ba zan kai. Ce wai wannan shi ma ya manta. Ta ce Allah mana, ya ce wato kin rama kenan. Allah. To shine aka ce ita Ruqayya mai fana'i ce a Allah, anytime ɗinta tana manta da komai, mai shagala ce ga Allah. Sai Imam Hassan ya ce ya zaba masa ita Fatima, tana da takasimi na lokuta. An lura? Ita ko komai na ta Ruqayya ta tafi a cikin Allah madaukakin sarki. Saboda haka yace wannan za ta bi, ita ce ta fi Imam Zainal Abidina. Daga cikin karamomin da ake kawowa, akwai lokacin da bayan an haifi Imam Baqir yana rarrafe, watan Imam Zainal Abidina, ka san shi sarkin sallah, ya tada sallah. Imamu Baqir sai ya tafi rarrafe, je rijiya ba rufe sai ya fada zindin. An lura? Sai ta rugo take ce masa dan mu ya fada rijiya, ya san ma me take?
Bai saurare ta ba. An lura, sai da ya gama sallar. A lokacin da ya ƙi saurara da sai da ta faɗi wata magana ta miji da mata, amma ni ba faɗa zan ba. An lura, sai da ta faɗi wata magana. Bayan ya kammala sallar sai kuma ya addu'a, sannan sai ya je sai ya miƙa hannu ya ɗauko shi.
A rijiya.
I. Sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, kai haƙuri da abin da na gaya ma. An lura?
An yi magana.
Yawa da yana da ce kai haƙuri da abin da na gaya maka. Kaga akwai sirri tsakanin miji da mata a nan ko? To shikenan, dan karatun duniya ne wannan, shi yasa ba zan faɗa abin da ta gaya min ɗin ba. An lura? Amma inda wani ɗan kasu ne zai aka ko mata a kan muna tattauna saboda a sani da miji da mace shi ma duk komai zai iya zuwa. Da sai ta ce da Allah ka haƙuri da abin da na gaya ma. Sai ya ce mata ai shi ma kuma nan sai ya ƙara mata wata magana. Lokacin da ya ɗauko shi ɗin kan ganye magana, sai da shi ma ya gaya mata wata magana, kuma ba zan gaya muku ba, shi ma ya rama. Imamu Hussein Imamu Zainul Abidina shi ma ya gaya mata wata magana. Shine sai ta ce kai haƙuri. Ya ce na san hijabi da kike da shi tsakaninki da Allah, shi yasa kika rugo wajena, kika ɗauka na fi Allah sansa, ko gudunmawa ta ita ce mafifici a wajensa. Allah ya san da shi, kuma mun san da wannan rijiyar da za a shiga, ko mun san lokacin da za a shiga, ko mun san me aka je yi. Ba kana kai ayanka naziri ba? To wani guri ya je kuma gashi Allah ya daɗe shiru ce, saboda kake ƙara shiga tsakaninmu da al'amarin Allah. Wannan imami ne. Ka san hatta abin ana waƙiyar Karbala, ai ana kawo shi a wani ɗan yaro wanda ko aure bai ba, mafi yawa da abin da ya shahara ko sai daga ba aka gane hatta Imamu Bakir din kusan yana ɗan shekara 3 aka yi waƙiyar Karbala, ya ga waƙiyar Karbala shi ma. Ka gani ko? Ta riƙa da imamai uku, Imamu Husaini, Imamu Zainul Abidina, Imamu Bakir Ulum. Ya za a yi wannan waƙiyar a ce ta kuɓuce? Ga kuma ma'asumiya iktisabiyya, mafi girman daraja kuma a wajen Allah. Isma ta iktisabi ta fi kowace wahala. Ka gani ko? Ta fi kowace wahala isma ta iktisabi. Mutum ya mai da kansa ma'asumi shi ma, alhalin shi bai daga cikin layin ma'asumai, amma ta kai mabalaga ta ma'asumai sai da Zainab al-Kubra salamullahi alaiha. Ka gani ko? Da iktisabi. Ka gani ko? To shine so saboda haka sai yake ce mana wannan kenan. Yace ana masa alkunya da Abu Muhammad Abul Hasan, wa qila bi Abul Qasim aidan. Ana masa alkunya ma da Abul Qasim har wala yau, kama qila huwa Abul A'imma, kama kuma har wala ana cewa babban shahararren lakabinsa shine Abul A'imma, baban imamai. Daga ina ne Imamu Zainul Abidin ya zama Abul A'imma? Gashi hawa ake ta Karbala, ƴaƴan Imamu Hassan gaba ɗaya an shahadantar da su. Wannan ko yana tasirin tarihin shahadar Sayyidi Qasim ɗan Imamu Hassan. Ita ma duk ba mu san mu kawo wannan magana saboda kada maulidin mai canza, amma muna magana ne akan abin da ya shafi imamanci. Ka san kwanakin babu akwai wani gabo da ya wata magana ya ce Imamu Ali bai yi wasici ba saboda manzon Allah bai yi wasici ba, Shi'a ne suka zaɓa da kansu, kuma da suka zaɓa Hassan kowane laifi ya yi musu saboda ya yi sulhu da Sayyidina Muawiya, ya suka yi fishi da shi, ba a ƙara ɗaukar wani imami a cikin 'ya'yansa ba. Haka ya je wayan shi a su zai wai wulaƙanta Imam Hassan aka yi saboda ya yi sulhu da Sayyidina Muawiya. Ka sai Sayyidina Hassan dama manzon Allah ya ce wannan ɗan nawa da sannan Allah zai gyara tsakanin al'umma da shi. To bakin ciki mu'jizar manzon Allah ta bayyana akan Sayyidina Hassan, ya ce radiyallahu anhu. Yan shi ya suka jawo jinsa daga nan ya bata musu rai, sai suka daina ɗaukar imamai a cikin 'ya'yansa. Haka ya ce shi ya ɗauka zaɓe muke irin su wanda suke zaɓe har da doke-doke da janye muka, an lura da tonan asirin juna, ya ɗauka haka ne. To a mata albaita daga Allah ne, ka gani ko? Shine ma yasa wannan masaniyar ta sa da aka sa Ali, aka ƙara Ali domin Ali ya kare Ali. An gani ko? Ali ya zama fansar Ali, dole Alin dan Husaini sai ya shahada. Ka gani ko? Sai aka yi badalinsa da Ali Ali. An lura, ka nan ma wani lungu ne na daban. Lokacin da mahaifin manzon Allah, ai mahaifin Sayyidi Abdul Muttalibi yayi nazar da yankan ɗansa da kanwa ta faɗa, ba kan manzon Allah ba, ƙuri'a ta faɗa, aka yi ta juye-juye ana so a fanshi Muhammadu saboda ya escape, a fanshi Abdullahi, da yaya aka fanshe shi. Ka gani ko? To muƙaddari ne Ali dan Husaini zai shahada.
Da ba Ali al-Akbar ɗin, da Ali Zainul Abidin ne zai shahada a Karbala. Sai aka sa Alin kuma aka sa Ali, kuma su maƙiya tun da tarihi suke karanta, ai Yahudawa ne, sun sani da dukka duk wani batun cewa wai annabi bai wasiya ba, wala ƙarya suke, sun sani su. Ai wannan wasiyar din ita suka yaƙa, suka biyo ta, suke dabi asila asila asila. To dada bari mu wuce. To ana masa laƙabi da Abul A'imma har wala yau, baban imamai. Shi ɗayansa ne, haka Allah ya ga dama, kuma ‘'ya'yansa ne tara a'imma. A gani ko? Imam Hassan shi kaɗai ne imami, haka kuma Allah ya tsara. A gani ko? To shi kenan. A laƙubansa ana masa laƙabi da Zainul Abidina limaru ya an ibn Abbas, saboda abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, min qaulihi, daga baɗinta cewa inna Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, kala ya ce: idza kana yawmal qiyamati yunadi munadin yunadi munadin. In ranar kiyama ta tsaya, wani mai kira zai yi kira, za a ji ana cewa: Aina aina Zainul Abidina, aina Zainul Abidina? A filin kiyama nan gun ya tabbatar mana da magana nan ta kuka sai na Zahra salamu alaiha. A filin kiyama za a ce: Aina Zainul Abidina? Ka gani ko? Sai manzon Allah ta ya ce a abin nan yawmul qiyama, ranar kiyama, a yunadi da aina zainul, ya ce fa ka'anni anzuru ila waladi Ali, kaman yanzu ma gashi nan ina gani. Dama ya gani saboda an masa practical nan kiyamar. Ai komai yanzu ana aika ya gan shi a karance, ana masa practical ne yanzu a rayuwar duniya da wanda za a yi na kiyama. Da daman can annabi ya sani. Kamar fim ne an gama, na ce mai dubawa in aka ba shi ya duba, an za a sake shi a al'umma, zai yi maka labarin abin da yake farko da tsakiya da ƙarshe. To haka manzo Allah yake da duniya da lahira. Sai ce faka anni anzuru ila waladi, kamar ni yanzu ma gashi nan ina ganin ɗana Ali bin Hussein, Ali dan Husaini, ya ce bin Ali bin Abi Talib, Hussein dan Ali dan Abi Talib, ya tsaru bainan sufuf, yana ratso tsakanin sahu sahu, ana kira, an kira shi yana can gebe. Allah ya ce: Ina Ali Zainul Abidina? Sai ga Imam Ali Zainul Abidina yana fitowa. Walu qiba fi ba'd ruwaya, a wasu ruwayoyi kuma an masa laƙabi da Sayyidul Abidina, shugaban masu ibada, kamar shahara bi laqabi, kamar yadda ya shahara kuma da haurar as-sajjadu, mai yawan sujuda. Idh urifa bi kathar sujudi, saboda an san shi da yawan sujuda, alladhi taraka atharahu fi mawadi'is sujudi indahu, inda ya bar alamu na sujud, yawan sujuda a bigiran da yake sujuda. Ka gani ko? Na farko da goshi da hanci da tafukan hannu da guwaya da atraful asabi na Imamu Zainul Abidin sai da suka yi shaida mai sunan shaida saboda tsabar sujuda. Ka gani ko? Haka nan gun da yake zama yake yin sallah da sujuda, ba wai gun da yake sa goshi ba, hatta alamun hannaye da guwaya da atraful asabi ya bayyana gun da Imamu Zainul Abidin yake yin sallah. Ka gani ko? Ko yanzu mutum ya je wajen tarihi, za a nuna maka inda Imamu Zainul Abidin ya rayu, za a gwada maka gurin da yake sallah, za a gan shi kaman yanzu, kaman ba a daɗe da gama sallah ba. Ka gani ko? To shine. To saboda haka fi mawadhi'is sujud, a bigiran sujuda guda bakwai ɗin nan da kuma gun da yake zama ya dora su. Walu qiba har wala yau bi safinati, ma'abocin sofa ne. Ba ana cewa asafinatul jihadi ba, to ma'abocin sofa ne. Haithu kana, abin da ya shafi mawdu'u sujudi hi athara abin nan ya ce nati'atin, gunda yake sujuda yayi abin nan a tabo mai alama. Ko yanzu mutum yana sallah, ba goshin mana sannan ma da alaman sallah an lura. To irin wannan Imamu Zainul Abidina yana da shi, goshi da tafin hannu da gwiwa da atrafal asabi, saboda tsabar yawan ibada. Kazalika kana alqabuhu sayyidus sajidina, haka nan laƙubansa sayyidus sajidina, wa zakiyu, ana kiransa da zakiyu, wal aminu, ana kiransa da aminu, wa zainus salihina, ana kiransa da zainus salihina. Bayan Zainul Abidina, zainus salihina, wa warisu ilmin nabiyina, magajin ilimin annabawa, wa wasiyil wasiyina, wasiyin wasiyai, wa manaril qanitina, hasumayar masu alƙunuti. Ka gani ko? Ma'ana abun koyi. Duk mai addu'a in ya shiga sahifa sai ya san shi bai addu'a bai iya ba. Addu'a ce makarantarsa, addu'a ne wa'azinsa, saboda ya rayu a lokacin da Zuruf ɗinsa ya bashi, bai da daman ko gana da jama'a ko ya zauna ya wa'azi ko ya karantar. Fiƙihunsa yana cikin addu'a, wa'azinsa yana cikin addu'a, kiran al'umma yana cikin addu'a, ƙwalakan azzalumai yana cikin addu'a da hikima. Ya gwada kansa yake duka, amma da su yake duk da hikima da haka ya rayuwarsa ta kare Imamu Zainul Abidina. To shi sa aka ce masa manarul qanitina. Ka gani ko? Hasumayar masu alƙunuti, masu addu'a. Har kuma sosai sun taɓa gaya mana aiko, ya ce hasara, tabbatacce hasara, ba ƙaramin hasara gidan da babu sahifatu sajjadiya ba yake. Ba ƙaramin hasara ba ne mutum ya kasance duk inda yake bai tare da sahifa sajjadiya. Ko bari in yi riya, an lura ka san haka wanda zai ce ka gare ko, to bari in yi riya. To alhamdulillah. To mutum ko ya ga wannan san da yayi an nanike mata da yawa ko. To haka, saboda ba na so ne asara ta bakin sai kai hasararre ne in kana yau baka da wannan sai ba sajjadiya. Ba ƙaramin hasara kake ba a rayuwarka. Yan uwa, a waya ku kowa da ita ko? Dole na san wani yana da ita a waya ai. Kila wani kai ce kai ka gani ban da ita. A ai kai ma ba haka ba ne. Wannan na gwada ne tun lokacin da sai suka yi wannan magana. To ni ban yadda in rabu da ita. An lura, kabari na ma ku taimaka mun. A taimaka a samun sahiba, ko ba wannan bace, ko ba ta kai lokaci, amma dai ina son sahiba sajjadiya har a kabari. Yawwa, to a taimaka dan darajar Imamu Zainul Abidina. To kaga wannan sirri ne. To manarar qaniti ne kenan, shine manara hasumaya ta masu addu'a. Sai me kuma ya ce mana? Wal khashi', kuma ana kiransa da khashi'u, kuma wal mutahajjid, ana kiransa mutahajjidi. Ba ana mana tahajjud ba? Yawa, mutahajjid. Imamu Zainul Abidin yawan tahajjud. Wa zahidu, mai gudun duniya. Wal buka'u, da fataha akan mai yin kuka wanda ya amsa sunan yawa. Ka gani ko? Sai me? Wal khalisu, ana kiransa kuma tsaftatacce, tatacce. Ka san a an ce tatacce mugun magana ce ko? To khalis amma a Arabiya yana nufin mutumin da bai da datti ko tsofa ne. Ka gani ko? Wa khazin wasayal mursalina, shine taskar wasiyoyi ta ma'aikan Allah gaba ɗaya. Taska ta wasiyoyi ba, wasiya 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 ta annabawa tana nan cikin Imamu Zainal Abidina, kuma duk ya zazzage ta a cikin Sahifa Sajjadiya. Idan mutum ya na sai na taɓa yin na roƙi Allah ina ma na samu wasu 'yan yara mu buɗe maganar da sahifa zalla kawai ita za mu dinga karantawa da fassara, saboda in kana karanta sahifa za ka yi baƙin ciki a ce wani bai san me ake cewa ba. Ka san jin daɗin addu'a, ka san me take cewa. Ni ma ba ne ba sosai, kada wani ya ce ko na ni ma na iya ne su. A'a, iya abin da borin ƙwaƙwalwa ta yake gano min a cikin sahifa, to ina baƙin cikin a ce wani bai san wannan ba. Kuma na yi tunanin a ce ina ma 'yan ƙananan yara ne za mu samu. To in ba mu bar duniya ba, da izinin Allah wata na sai mun yi makarantar sahifa, saboda ina son tun da sai da ya magana sahifan nan, gaskiyar magana ta kama mini zuciya sosai. Kaga ne dukkanin a'imma suna da sahifofi ko, amma wannan ɗin nan ni dai kam na riga na jona da ita. To shine sai ke ce mana wa kadhin wasayil mursalina wa imamul mu'minina, kuma ana kiransa da imamun mu'minai. Ka san a'imma ba sa amsa a ce musu amirul mu'minina, sai dai imam, imamul mu'minina. Amirul mu'minin sunan mutum ɗaya ne tak. Kuma akwai waruwa da to daga imma, duk wanda ake kira shi da amirul mu'minina yana saye ne ya amsa ya yadda, to ya fita daga musulunci. Waye amirul mu'minina kadai kuka sani? Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai mai littafi ya kuma cewa na kashu khatimihi, zane na zobansa. Ka kama wannan cikin nan gun akwai wasu rubutuka da ake ko na wasu abubuwa, wani kuma a sama ake yi. To shi rubutun da yake akan zoben Imamu Zainul Abidina, min majmu'il akhbari, a gaba ɗayan ruwayoyi da suka zo, ya tabayyana annahu aktharu min naqashi abin nan, mafi yawan abin da man nuqisha, abin da aka yi zana masa akan zobe, faruya min hadhihi nusus, an rawaita ta wannan nassoshi a sharifa mai girma, shine wa ma tawfiqi illa billah. Shine abin jikin rubutun jikin mafi yawan zobansa, mafi yawan zoban da ya fi sawa shine wanda ake rubuta wa ma tawfiqi illa billah.
Inda warshi ne ga aran ma yana kallo na. Wa ma tawfiqiya illa billah. Wa na daidai ko aran ma mana fa. To shine. To sai ke cewa sannan kuma ana rubuta al-izzatu lillah, walillahi al-izzatu wa li rasulihi. To zoban sa ana rubuta masa al-izzatu lillah, an lura. Sai kuma alhamdu lillahi al-aliyyil azim, shi ma ana rubuta masa shi a jikin zobe. Ƙila wani ƙaunin aka ce wa kana alaihi salam ya takhattamu bi khatimi abihi al-imam al-Husayn alaihi salam. Sannan yana sa zoben Imam Hussein wanda ya gada a hannunsa har wala yau. Shi kuma me a jikin zoben Imam Husaini? Wa kana naqshuhu, zanen zoben Imam Husaini shine inna Allaha balighu amrihi, shine rubutun jikin zoben Imam Hussein. Kama kila, kamar yadda aka ce kana Ali ala khatamihi Ali ibn Hussein alaihi salam, ya kasance akan zoben sa na zoben Imam Ali dan Hussein, aminci Allah ya tabbata gare shi, har wala akwai rubutun khaziya wa shaqiya qatil Hussein bin Ali, ya taɓe ya tsiyata wa qatilul Husain bin Ali, shi ma ana samun wannan a jikin zobe. To ka san wasu sukan yi irin wannan, in sun ga zobe na yan waƙa shiga ne yan shi'a ba san daraja alqur'ani ba, sai su dinga rubuta ayoyin qur'ani a jikin zobe. To ikitidan an bi Muhammadu Rasulullahi ne muke an lura, koyi ne da manzon Allah, da abin da imami yayi manzon Allah ne yayi. Wata rana a kasuwan Kurmi wani bawan Allah yana sukan shi'a, komai ya ce shi'a kaza suke ba sa kaza. To ya ga wani da zobe a dama, sai ce kai ma dan shi'a ne kake sa zobe a dama? Sai na ji su, sai na shiga magana, sai na ce ai annabi a dama yake sa zobe. Ƙarya ne wannan, shi'anci ne. Ya na ce kai islamiyya? Ya ce ina yi. Na ce ka karanta Hayatul Islam? Ya ce eh. Na ce to ka je ka duba za gani ya kawo su sa zoben manzon Allah. Ya ce manzon Allah yana sa zobe a ƙaramin ɗan yatsansa na dama da na kusa da shi, yana kuma sawa ƙaramin ɗan yatsansa na hagu da na kusa da shi. Ya ce fal awwal aula, amma na farko shi yafi, ma'ana shi yafi manne kenan na dama. Na ce to wanda ya ɗauki abin da ya fi, kai kuma ka ɗauki wanda ba shi yafi ba, kuma sai ka ce kafi wanda ya ɗauki wanda ya fi. Zuru zuru yake zazzara ido. Ka san ko suna karatu ba sa tadabburi sai su manta da sun yi wani abu in ka gaya musu kuma ga shi yasa nake cewa mu rinka riƙe abin da ake, ka rinka riƙe, saboda wani magana cikin sauƙi za ka gaya mai ga ya sako ya yi ƙasa ya ce au haka ba ne. Lura? To shine irin waɗannan. To saboda haka a jiki akwai batun a abin nan, wanda ya kashe Imam Hussein ya taɓe ya tsiyata a jikin zoben Imam Zainul Abidina salawatullahi alaihi. Asha ma'a jaddihi al-Imam Hussein al-Imam Ali alaihi salam sintaini, ya yi shekara 2 tare da Imam Ali yana imami. Wa ma abihi al-Imam Hussein, tare da babansa kuma Imam Hussein alaihi salam 23, ya shekara 20 da abin da ya shafi uku. Sannan wa ba'da abihi 37 sana, ya rayu bayan shahada Imam Husaini shekara 37. Kai, Imam Zainul Abidin ya ga bala'i. Wa hiya muddatu imamatihi, shine tsawon imamancin sa salamullahi alai, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ka gani ko jiya nake ba mu labarin an ce Madawa, Madarin ba zan ce garin da kabarin Ansarul Hussein din suke nan Niger, wanda na ce kaburbura ruwa ne amma da kaburbura a wajen, sai aka ce duk irin mutanen Imam Hussein ne baqiyatu Karbala, wa'anda kaga ba a kwama da su a Karbala din ba, amma da suna da cikakken masaniya kafin da su za a yi, sai ya zama tana cewa suka baro yankin Jaziratul Arab gaba ɗaya. To a nan ita ma da harun faɗin da kawai kaburburan su, ai yake cewa da sukan ganin kabari haske daga wannan kabari ya fita ya shiga wannan, irin sada zumunci da shuhada'u suke yi. Me idan gani da wata ran zai je ya zauna a bai take da suna Darul Rahama, zai rinka ganin irin wannan, amma fa sai mai tsafta, tunda ƙananan yara ko yanzu an je da su, ai wani ma ba ma wai abin da ya shafi ya yake da suna magana ko ya ga haske ba, yana magani ba su sai ma sun faɗa ko wata ran wani ya je da ɗansa ziyara Imam Hussein, su sai da Ahmad yake cewa kusan mun la baba abinci suke ci mai daɗi, kusan mun an lura aga yana gani ko. To shine daɗa. Sannan nan nake cewa mun je ziyarar shuhada na Kudus, ai na tattaki wajen Shahida Fatima da shibbar muka je, yana ɗan ƙarami.
Shi ma da za mu to yake ce abba tana kuka za mu tafi. Nace kace ta yi haƙuri sai mu dawo. Ni ban gani ba. Saboda me? Duk social media da kallon tsiraici a cikin mutanen a titi ma ishe ka ya rufe ma ido, ya sa ma hijabi tsakaninka da Allah, ka daina gane gane. Amma yaro da bai da alƙalami in ya ɗauko ashe gashi can ma, ka gani ko? Ya ce kuka take yi ba abba za mu tafi. Nace to ka ji mata da haƙuri mun dawo. Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan kaga tabarruki ne da wani sirri ne na Allah madaukakin sarki a nan. To wannan na madarun faɗin suna nan yanzu, kaburbura ne ana zuwa a ziyarce su, kuma ruwan wajen ana ɗiba yadda ka san ana ɗiban ruwan rijiyar Imamu Ali ɗin nan an je Kufa. To ruwan yana nan bai ƙare, a babban kogi ne yanzu har zuwa ake ana ina ji ma kamar yanzu fasikai suka zuwa su irin wannan wankan da zaka ga an hasko maza da mata sun yi tsirara suna wanka, saboda an ce wa duk wanda ya wanka a ciki to sai dai ya zo ya sake sabon zunubi. To irin yan fasika fasikan nan, ba zan faɗi kowa daga wani ko group ko wani kamfani ba da ake da fasikan da suke irin wannan. To wai sai a je a cika ruwan kuma maza da mata, kuma a daidai lokacin da ko kuma ko fasikancin bangwana suke oho, sai ga ai a ruwan ma fasikancin suke yi. To kaga wannan kamata ya ce an taimaki wajen, ko bai kamata a ce an ƙyale fasikai suna zuwa suna, ba za a hana da mace da namiji su je su yi wanka ba, amma dai irin wannan abin da ake kaga ya zama akwai matsala. An lura? To shine yanzu duk irin wannan yana faruwa, amma kaburburan har yanzu suna nan. Kuma lallai lokacin ma da wani yake gaya, nace kai ka ce kakanninmu ne dai, nace ka ce kabarin kakanninmu ne ashe ana. To shine ka gani ko? To dada wannan kenan. To sai ke ce mana mauliduhu, ai yanzu maulidin muke ko? To shi kenan, bari mu dan dana sai mu ziyara mu tashi saboda lokaci. Yace hunaka man qala inna maulidul Imam as-Sajjad alaihi salam kana bil Kufa. Anan akwai waɗanda suke cewa Imam Sajjad an haife shi ne a Kufa, haythu kanar usratu amirul mu'minin alaihi salamu kulluha hunaka, ta inda family din Imam Ali gaba ɗaya kaco kaf suna nan. Ko yanzu ka je Kufa za a gwada ma, in ka shiga gidan Imam Ali za a ce nan ɗakin Hassan da Hussein ne da shi kwana, nan ɗakin Sayyida Zainab al-Kubra ne, nan ɗakin Imam Ali, nan ɗakin duk iyalin Imam Ali, sai an gwada maka ɗakunansa gaba ɗaya, salamullahi alaihim ajma'in. Ka gani ko? To in ka je wannan gidan na Imam Ali duk mutum zai ga wannan. To aka ce a Kufa aka haife shi, ta inda nan Imam Ali ya tattare a family ɗinsa gaba ɗaya. Yake cewa ba'dal intiqali ilaiha, bayan sun yo hijira sun dawo nan, sun ciro sun dawo nan, wa ja'alha asimatul khilafatul islamiyya, aka mai da ita ita ce asima. Me ake kiranta da Ingilishi? Asima, kamar Abuja, federal ko capital? To duk ɗaya ne da federal da capital. Na'am. To daɗa, to asima Imam Hussein nan ne Abuja sa, Kufa. An lura? Kufa, Imam Ali Kufa ce abin nan asima sa. To Kufa, eh, Kufa yanzu Zaria da to shi kenan insha Allah. To saboda haka zai ke ce mana ita ce asima ta khilafa ta musulunci a islamiyya yawma idin, yawma zaka, a wannan lokacin nan ne asima ta musulunci. To duk wasu wurare da aka yi da sunan sarautar musulunci fa, ya asima mai ce kenan? To an san ko ta mai, kuma duk sarkin ciki kuma an san ko sarkin mai. An lura? Walakin aghlabal masadir, amma mafi rinjayen masadir na littattafan da aka kawo, ya ce tazkuru anna maulidahu, cewa inda aka haife shi kana bil Madina, a Madina aka haife shi, wa zalika yawmul juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Juma'a ta annabi, juma'a ta yayan annabi. An lura? Ranar juma'a gashi mu ma mun yi muwafaka, an zaba mana mu maulidi na juma'a, duk da a wata riwaya yau 6 ne, amma 5 shi aka haife shi ranar juma'a. To sai aka tunkuɗo mana jiya, ya zama ma na mamanta da abin da ya shafi ita munasaba, sai aka tuna, nace to shikenan, ashe zaɓa mana aka yi sa muka manta. To ranar juma'a aka haife shi a Madina. Abin nan kila aka ce fi nisfi min Jumadal akhir, a nisfi Jumadal akhir, wal ashharu, amma ruwaya mafi shahara fil khamis min shahr Sha'ban, 5 ga watan Sha'ban kawai shine fakar ruwaya ta 'ya'yan annabi. Waccan abin da yasa ake kawowa saboda 'yan jaba ake cewa sa baki a mamiji ko, to sun sa baki a musulunci kaca kaca, yasa zaka rinka jin kila wa kala, kila wa kala. Amma ka ce ma ashhar, in dai daga 'ya'yan annabi ne, to na gidan annabi shine wannan. Kaga yaushe suka ce an haifi annabi?
12.
Ran wace rana?
Yaushe Ahlul Bait suka ce an haifi annabi? Nawa ga wata? To ka gani? Juma'an nan juma'a sai da Khadija mun gani juma'a, Imam Ali mun gani juma'a, Binti Asad mun gani juma'a, Abu Talib mun gani. Kai, ita juma'a nan fa daban ce. Ka lura? Shi yasa shi ma ake ce mata babbar rana. To shi yasa kuma aka ce mana ba yan aiki ranar. Ko na kawo misali da Abu Lahab da ya raya maulidin annabi, aka ce mana ba a masa azaba duk daren Litinin. Muka ce kuma da juma'a ce, kuma kowa ya ci albarkacin sa wannan ranar. To dan ba yan aiki ai. Ka gani ko? Ba an maida ita irin kuni bandan wa salama ala Ibrahim ba ne. Ba ana cewa ba ne azaba ta zama bandan wa salama ala Abu Lahabi. A ranar duk wanda ya je lahira ma a rannan daren juma'a ko juma'a, to da shi wannan ruwa ta sha. Frigate. Mana sani ya ce frigate. To shine. To saboda haka 5 ga wata ranar juma'a shine mafi shaharar ruwaya. Waqtu lifa fi sana allati wulida fiha, amma an yi saɓani akan shekarar da aka haife shi har wala yau nan ma. Fa minhum man zakara sana 36 bayan hijira hijiriya, yawmu fatahil Basra, ranar da aka yi fatahin Basra, wal intisar aminul mu'min alaihi salamu fi waqi'ati Jamal, da kuma lokacin da Imam Ali ya nasara a waqi'ar Jamal, duk wannan rana ne. Wa minhum man zakara, da kuma wanda ya ambaci cewa an haife shi ne 38 hijiriya. Wala alla hadha tarihi huwa al ashar, ta iya wannan tarihin shine yafi shahara. An lura a batun haihuwar Imamu Zainul Abidina. Zaujatuhu, matarsa, ibnatu ammihi, a ibnatil Imam al-Hasan alaihi salam, ita ce Fatima al-mar'atu tahira, tsarkakakkiyar mace, za ta karamatin ma'rufa, ma'abuciyar karama a bar sani. An lura ko? Ma'abuciyar karama, ko da karamci abin sani a nan muna iya ɗaukar jikar Sayyida Zahra ce, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ko jikar Imamu na Ali, babanta ɗaya ne daga cikin a'imma kuma ɗaya ne daga cikin ahalul kisa'i. To kaga ko iya nan ya isan mata girma da abin da ya shafi karamci. To insha Allah da yake ba za mu tsawaita irin oba ba, duk da dai na ɗan tsawaita ɗin, iya nan ya ishe mu cewa mun ɗan samu abin da muka samu a yau. Inda ranaku ne da mu na raya manasib na imamai, to zai zama tana cewa ana ta gobe sai mu ce za mu ɗora gu kaza, jibi mu ɗora guri kaza, alal aƙalla a ce ana samun mako. To amma Allah ka ba mu dama, ka yalwata arziki ƙasar nan, ka yanta mu, za a ga bukukuwa. La ilaha illallah. Muna biki wani na buka'u, mu muna biki wani na buka'u. An lura? To shine da amma yanzu wannan din da muke yi maganin bala'i ne, domin raya al'amarin gidan manzon Allah nan shine maganin duk wata masifa da take faruwa, musamman mu a yanzu a Najeriya. Manzon Allah ya ce mana uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana, ko raya al'amuran mu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amuran. To Allah ka ji kan mu duniyar mu da lahiran mu. Allah muna roƙon ka dan darajar annabi da iyalansa, dan darajar wanda wannan muke ranar tasa, ka raba mu da talauci. Allah ba ma san talauci. Allah ka ba mu abun badawa alfarma annabi da iyalansa. Allah ka hana mu roƙo. Allah ka ba mu talauci. Ai Allah ka raba mu da talauci, zan ce a ba mu talauci na zunubi. An lura haka na ga Imam yana addu'a ce ka azurta da talauci na me ya ce na zunubi. To Allah ya talauta mu dan ɓangaren zunubi. Allah ta'ala ka azurta mu da rufin asiri duniya da lahira, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Amma wanda shi kuma yake ganin yana son talaucin, to akwai, ku yi haƙuri jama'a, ban sani ba ko wani yana so yau wani je ne mana kuɗin goro. To Allah kuma ka biya mana buƙatun mu ranar tafiya lahira har wala yau. Ni na san muradin da nake da shi ita ce shahada. Kaga ita ma ban san kowa mai muradin sa ba, shi ma ba zan zalunce ku ba. Allah ya biya wa kowa muradin da yake da shi ranar tafiya lahira, alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Allah ka jibinci al'amarin tarbiyyar mu da 'ya'yanmu da matayenmu, ka kare mu daga sharrin zamani, ka yadda ko ba ma so mu zama alfaharin malam Zakzaki, ka raba mu da sharrin masharranta masu tunkuɗe mu daga jikin sai Allah ka tunkuɗe su, masu ƙulla mana sharri Allah ka sa su faɗa ciki, masu ɗana mana tarko musamman akan abin da ya shafi abin nan kufur wulaya, Allah ta'ala su ka sa su zama 'yan kufur wulaya. Mu wulayan mu tana nan daram daram da muke tare da malam Zakzaki daga duniya har lahira. Haka malam Duri ya ce mana mu da malam Zakzaki mutuka haɗa ba ka raba ba. An lura? To mu da malam Zakzaki mutuka haɗa nan ba ma tare muke ba tukun. An lura?
Tunda ai manzo Allah ya ce mana annasu niyamu fa idza matu intabahu almar'u ma'a man ahabba ila. To ranan ne ranan ma za ka gani, ranan ne ranan bakin cikin makiya masu tunkuɗewa. A yanzu ba an ce mana za a ji mai kira yana cewa ina aina Zainul Abidina. Yawwa, to haka muke so in Allah ta'ala ya tashi kiyama mai kira ya kira mu a ga sai yana cewa ina Uzairu Badamasi, yawwa, ina yan Madrasatul Baqirul Ulumi, sai ga mu. Yau ce to ku fa mu ruwa ta sha. Yawwa, tsaf, duk wanda kai sai ya kira ka a wannan rana to kai ruwa ta sha. To Allah ka dafa mana. To insha Allah da yake akwai ziyara, akwai abin da ya shafi a salati. To makofin ziyara, kowane imami akwai salati nasa na ƙashin kansa da ake masa. Ba akwai salati annabi ba, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To za mu karanta salati na Imamu Zainal Abidin, makofin shine ziyarar mu, shine kuma abin nan, kuma a ƙarƙashin sa ne muka tunkuɗa dukkanin wannan buƙatun namu da buƙatun ƴan uwa wanda suke ganin mu a wani waje da wanda bai zo nan ba ya so ya zo, da kuma ma dukkanin muminai. Kuma Allah ya intiqalin ladan ila arwahin nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم صل على علي بن الحسين سيد العابدين الذي استخلفته لنفسك وجعلت منه أئمة الهدى الذين يهدون بالحق وبه يعدلون. اخترته لنفسك وطهرته من الرجس واصطفيته وجعلته هاديا مهديا. اللهم فصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك حتى تبلغ به ما تقر به عينه في الدنيا والآخرة، إنك عزيز حكيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء Allah nan muka kawo ƙarshe. Allah ya karɓa mana, ya biya buƙatu duniya da lahira, ya taimaki sai. To insha Allah.